الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 8 ga watan 12 miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2023. Za mu ci gaba da karatunmu cikin Ashama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam at-Tirmizi. Yau za mu tashi a babi na 38 daga hadisi na 233, babu ma ja'a fi sifati kalami Rasulillahi fi sha'ri, babin da zai yi mana bayani akan yadda manzon Allah yake magana cikin waƙa. Mun yi bayani a satin da ya gabata, manzon Allah baya waƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mawaki ba ne, saboda kafirai ma sun yi ƙazafi na ƙarya da ƙirƙira, sun ce annabi ai mawaƙi ne, sabila da salon maganan da suke ji daga bakin manzon Allah, sun san magana ne wanda a gurinsu idan ba waƙa ba, yaya za a je a ji irin wannan fasaha da irin wannan bayani da balaga? Tunda su Larabawa a gurinsu ijazi su ne wato iya magana, gwanancewa wajen magana. Kowace al'umma Allah Ubangiji yakan turo musu mu'jiza ne daidai da wannan zamanin nasu da abin da ya zamo mai ban mamaki ne a zamaninsu. A zamanin Annabi Musa abin da ya fi ban mamaki shine gwanancewa wajen tsafi. Shi yasa Allah Ubangiji ya ba ma Annabi Musa mu'jizan sandansa ta zama macijiya. A zamanin Annabi Isa abin gwanancewa shine likitanci, mutum ya iya warkar da mara lafiya. Amma a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abin gwanancewa shine iya magana, domin suna da wani kasuwa wanda suke taruwa a shekara ake yin wato gasa na waƙa, irin su Suku Uka da Suku Zulmijinna, wanda suke taruwa suna gasa na iya waƙa da iya magana, wanda idan muka je muka nemi mu'allaqat na waƙoƙin wato magabata, waƙoƙin shu'ara'ul jahili, za mu samu waƙoƙin Imru'ul Qaisi, waƙoƙin waɗannan dai mu'allaqat, ashabul mu'allaqat ɗin nan. To za mu ga irin wato yadda fasaha ya zamanto abin mamaki a gurin Larabawa. To manzon Allah da ya zo bai zo da waƙa ba, dan Allah ya faɗa mana wa ma huwa bi qawli sha'ir, maganansa ba magana ne na mawaki ba. Amma kuma wato a ciki da akwai wani irin ɗanɗano wanda kuma babu shi ma a waƙa, saboda ɗanɗano ne da ya fi ƙarfin ikon ɗan adam, ya fi ƙarfin ɗaƙa na mutum ya iya yi. Ka ji ana jera magana, wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal laili iza yaghshaha was sama'i wa ma banaha. Ka ji yana karewa da ha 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 ha, ko ka ji wani yana karewa da ra'un, wal fajr wa layalil ashr wal shaf'i wal watr wal laili iza yasr. Ko ka ji wani yana karewa da kaf, alam nashrah laka sadrak fa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. To sai suna ce waƙa ne, mawaƙi ne. To annabi baya yin waƙa. Waƙa kuma ba haramun ba ne, amma akwai nau'in da haramun ne. Waƙa kamar yadda Allah ya ce mawaƙa halakakku ne suke bin su, wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, halakakku su suke bin mawaƙa. Wani irin waƙa? Waƙan zamani na jahiliya da aka gina shi akan munanan manufofi, akan hija'i, zamba, a ci mutuncin mutum, a masa kaca-kaca. Wani yana zagin matansa ya ce wata la kanat faman law ra'aitahu tawahhamtahu baban minan nari yaftahu. Yana zagin matansa ya ce wata fitahu zaka ga ta buɗe, la kanat, da ma ba a halicce ta ba, faman da ka ga ta buɗe bakinta.
In ka gani da ka zaci kofan wuta aka buɗe, kaga wannan zagi ne. Allah kuma ya hana zagi, ya hana zambo, ya hana cin mutunci. Ko ka ga ana maganganun batsa kamar waƙoƙin Imru'ul Qaisi: walamma da kaltul khidra khidra unaizatin faqalat lakal wailatu innaka murjili, alam tarayani ko kullama ji'tuha ji'tu tariqan wajabtu biha tiban wa illam tutayyibi. Yana ce idan na shiga darbukan Unaiza sai ta ce innaka murjili. Maganganu dai na batsa kawai, maganganu wanda taqulu wa qad malal gabitu bina ma'an alam aqarta ba'iri yamri alqais fanzili, wanda duka da mu je mu samu cikin waƙoƙin jahiliya, maganganu ne na batsa kawai da alfahari, bugun ƙirji, mutum yana baitoci na wato jin kai da sauransu, wanda duk da mu samu a al'adabul arabi. To a addinin musulunci da ya zo duk ya kushe waɗannan. Shine shu'ara'u yattabi'uhumul gawun ko yatba'uhumul gawun, halakakku ne suke bin su. Shine irin wannan salo na waƙa. Amma waƙan da aka gina shi akan ƙiyam na musulunci ba haramun ba ne. Waƙan da aka gina shi akan yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abu ne mahmud. Dan an yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tukuici akan yabon kuma da waƙa. Lokacin da wato aka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan suka yi waƙoƙi na zambo da ɓatanci ga manzan Allah. Sayyidina Hassan ibn Sabit ya ce, ya Rasulullahi, kamun izini na rama, da'ani ahjuhum kama hajauka, kamin izini ni ma na ɓata su, na zambace su kamar yadda suka zambace ka. Annabi ya ce, a tahjuhum wa ana fihim, za ka zage su bayan nima a cikin su nake, nima ba ƙuraishe ne? Ya ce, a dan cire ka kamar yadda ake cire gashi cikin kulli. Annabi sai ya ce, to ka je gurin Abubakar, ya fi sanin al'ansab, nasaba, ya ka je ya baka yanda labarin yanda nasaba yake, ka je ya maka karatu. Ya ce kuma ka je Allah ya karfafe ka da mala'ika Jibril. Haka kuwa ya je ya yi waƙoƙi masu zafi: ala ablig aba Sufiyana anni mugalgalatan wa qad bariha al-kafa'u, hajauta Muhammadan fadafa'tu anhu wa inda Allah fi zaka aljaza'u, hajauta Muhammadan barran ra'ufan habiballahi shimatuhu alwafa'u, fa inna dami wa walidahu ko fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Yayi yabo ma manzon Allah, yana ce a isar ma Abu Sufyan mugalgala, saƙo mai zafi, wa qad bariha al-khafa'u, abin da suke ɓoyewa ya fito fili. Atahajuhu wa lasta lahu bi kuf'in, da ka zagi manzan Allah, kai kama isa kai tsaran manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa sharru kuma li khairi kuma fida'u. Yayi baitoci wanda manzan Allah ya ji daɗin waɗannan baitocin. To waƙa ba haramun ba ne, kamar yadda kiɗa da akwai kiɗan da ya halatta, akwai kiɗan da ya haramta. Waƙa ma da akwai waƙan da ya halatta, da akwai waƙan da ya haramta. Waƙan da aka gina shi akan kyakkyawan urfi da mutunci da wato sanin ya kamata, ya kuɓuta daga batsa, ya kuɓuta daga cin mutunci, ya kuɓuta daga ƙarya, ya kuɓuta daga zambo, wannan babu laifi. Kamar yadda har a zamanin manzan Allah akwai mawaƙan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Hassan ibn Sabit, Abdullahi ibn Rawaha, Ka'ab ibn Zuhair, Alkansa da sauransu. Har Sayyiduna Abubakar yana da waƙoƙin da ya yi wa manzan Allah. Wannan waƙoƙin da ake ce walau kanatid duniya ta dumu liwahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, an ce Sayyidina Abubakar ne yayi. Haka Sayyidatuna Fatima tana da baitocinta, haka Sayyiduna Usman yana da baitocinsa, haka Sayyiduna Ali. To baitocin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ba laifi ba ne waƙa a musulunci. Saboda haka wannan babin zai yi mana bayani akan ma ja'a fi sifati kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi shi'ri, abin da ya zo cikin sifan yin maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waƙa. حدثنا علي بن حجر سنا شريك عن المقدام بن شريح An abihi an Aisha qala qila laha hal kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yatamassalu min ash-shi'r? Qalat kana yatamassalu bi shi'r ibn Rawaha wa yatamassalu wa yaqulu wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Daga Ali ibn Hujr, daga Shuraik, daga Miqdam ibn Shuraih, daga baban shi, daga Aisha. Qala ya ce, kila an ce, hal kana nabiyyu yatamassalu bi shay'in min ash-shi'r? Shin manzon Allah yana misalta wani abu na daga waƙa? Qalat tace kana yatamassalu bi shi'r ibn Rawaha, yana misalta waƙan Ibn Rawaha. Wa yaqulu, yana cewa, waya atika bil akbari man lam tuzawwidi, man lam tuzawwadi, wanda baka bashi guziri ba zai zo maka da labari. Waƙan Ibnu Rawaha ne, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akbari man lam tuzawwadi. Waƙa ne mai cike da hikima, cewa yake yi rayuwa za ta baka labari, rayuwa za ta karantar da kai idan kai jahili ne. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan, abin da baka sani ba to yau da gobe za ta baka labari. Wa yatika bil akhbari man lam tuzawwadi, wanda baka bashi guziri ba zai dawo maka da labari. Abinda wannan yake nufi shine mutumin da lokacin da zai yi tafiya bai zo ya maka sallama ba, baka san yayi tafiya ba, to in ya dawo zai baka labarin abin da ya gani a gurin tafiya. Baka san da tafiyan ba, amma ka san da labarin da aka samo a gurin tafiya. Saboda haka duniya idan baka yi ilimi ba, baka koyi zama ba, baka koyi mu'amala ba, to duniya kuma za ka koyi mu'amala, da ka koyi zama da sauransu a duniya. Sabila da yadda duniya take makaranta ce, haka Hausawa ma suke cewa duniya makaranta ce. Idan kai jahili ne to duniya za ta koya maka ilimi, amma idan baka ɗauki ilimi daga rayuwar duniya ba, to lallai babu taɓaɓɓe wanda bai san me yake yi ba kaman ka. Amma duk abin da ya gilma a gabanka na rayuwar duniya, to ka ɗauki darasi cikin wannan abin, ka ɗauki ilimi a cikin wannan abin. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akbari man lam tuzawwadi, wanda baka bashi guziri ba shi zai zo maka da labari, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Me yasa masana suke ce a yi tafiya? A cikin yin tafiya da akwai ilimi. Wal ma'u yuksa bir rukudi quduratan wa yaruqu rawnaquhu idza lam yalkadi. Ruwa idan yana tsaye guri ɗaya sai kaga yayi tsatsa, yayi gwantsa kuka, yayi muni, amma idan yana tafiya sai kaga yana yin kyau. To idan mutum yana yawo to zai san duniya da kyau. Shi yasa Allah ya ce qul siru fil ardi, ku yi yawo a duniya, ku je ku gani yaya labarin waɗanda suka shuɗe yake. Idan kai yawo za ka sha ilimi. Alusi yake faɗi, walawil fata yulfi bi ma'awahu almuna ma jawaza darba mri'ul Qais raji hatta istuqa min ali qaisar shurbatan naqa'at hashahu fabata ghayra muwassidi ولما تجشم في البحار شدائدا سيف ليقطع هامة المتمرد حتى استقى الجربان قرب محند وأناك في أرصاتهم بالنحد. Yake ce da a ce mutum yana zaune a ɗakinsa yana bacci zai samu abin da yake nema, to da Imru'ul Qais bai je ya ƙetare shinge ba. Wannan babban mawaƙin nan Imru'ul Qais, har sai da ya je aka shayar da shi guba daga Alu Qaisar, ya je yana neman 'yar sarki da sunan zai aure ta. Aka ce ya je kuma fasikin mutum ne, idan ya sa mace a gaba sai ya yi zina da ita, sai ya yi fasikanci da ita. Sai da ya san yadda ya yi ya je har wajen ɗakin 'yar sarki. Sarki ya ji mamaki ya ce, kai, wannan abu da kai kayi abin da za a yaba maka. Ya ba shi riga, to a rigan ne aka saka mishi guba a jiki. Da ya saka rigan aka ce gaba-gaba yake riɓewa yake faɗuwa. To shine hatta staqal girbana ko wala ma tajashshama fil bihari shada'idan sayfun liyaqta hamatal mutamarridi. Sai ya ce Saifu bunu Ziyazin, shi ma wani babban sarki ne cikin jaruman da aka yi su, yana cikin wanda suka ba da labarin manzon Allah. Shi ma da bai yi yaƙi ya je fagen gwagwarmaya ba, har sai da ya shayar da hankaki Garba Muhannadin kaifin takwabi ƙeran Hindu.
Maganganu ne irin na hikima. Kademi Ibnu Duraid, ya zabiyatan ashbaha shay'in bilmaha shay'an bilmaha tar alkuzama baina ashjarin laha. Kaga bayanai irin na waɗannan abubuwan wanda ake ɗaukan darasi da izina a ciki. Saboda haka rayuwa, in ka zauna guri guda, to ilimin ka takaitacce ne. Shi kansa a cikin yawo da akwai ƙwarewa, akwai experience, akwai ilimi da za ka samu cikin yawo da mu'amala da mutane. Duk mu'amalan da za ka yi da mutane, to ilimi za ka samu a ciki da yawa. Duk fita da za ka yi ka je wani gari, to ilimi za ka samu a ciki mai yawa. Shi yasa Ali ibn al-Husayn yake cewa: iza kunta fi hammin wa gammin wa kurbatin fa iqra kitab Allah tanju min al-hami. Iza kunta ya haza ghariban musafiran alayka bi taqwa Allah was-sumti was-sabri. Iza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wa la tashab al-arda fatarda ma ar-radi. Ce duk yanda ka je cikin mutane, to ka ja bakinka kai shiru, yana daga cikin adabu na zuwa wajen mutane. Kuma duk yanda ka je ka yi abokantaka da mutanen kirki, kar ka yi abokantaka da mutanen banza, sai ka halaka tare da su. Anil mar'i la tas'al wa absir qarinahu fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Ko ai wanda suka karanta ta'alimu sun ga ire-iren waɗannan waƙoƙin. Har an ce akwai wanda aka yi ma da farisiya: ya raba da battar da azmarabat haƙƙi zati bakin lahi samad, ya raba da aratta rasuwal jahim, ya rati kuki kirata ya ban na'im. Wani abu dai hakan nan wanda aka ce da farisiya ne aka yi sharhinsa, aka ɗauko shi, hikima ne zuwa ana fassara shi da larabci. Ya rab da battarbu da azmarabat haƙƙi zati bakin lahi samad, ya rab da aratta rasuwar jahim, ya rati kuku kirata ya ban na'im. Ya mummunan aboki, ka bar abokantakan nan naka mai muni, domin yana da muni kamar yaɓin baƙin maciji. Ya kai kyakkyawan aboki, kyan abokantakanka ya yi kusa ya jefa ka cikin ni'ima, ko yin mu'amala da kyakkyawan aboki ya kusa ya sadar da kai da ni'ima. Duka da akwai irin waɗannan. Na'am. To wannan wakan dai na Ibnu Rawaha yana nuna wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwadi, wanda baka bashi guziri ba dai zo maka da labari. To ma'ana idan baka ɗauki ilimi a duniya ba, baka ɗauki ilimi a rayuwa ba, to yau da gobe kaɗai sun kai su baka ilimi, da ka zama babban profesa na ilimin rayuwa, amma in kai mai hankali ne. Amma mara hankali duk abin da ya shige ta gabansa to baya ɗaukan izina da wa'azi cikin wannan. Ana fahimta ai? Masha Allah. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان الثوري عن عبد الملك بن عمير حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد على كل شيء ما كلا الله باطل. وكان أمية بن أبي السلت وكاد أمية بن أبي السلت أن يسلم. Wannan hadisin daga Muhammad bin Bashar, Abdurrahman bin Mahdi ya ba mu labari daga Sufyanu Sauri, daga Abdulmalik ibn Umair, Abu Salama ya ba mu labari daga Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna asdaqa kalimatin qalaha ash-sha'ir, kalima mafi gaskiya da wani mawaƙi ya taɓa faɗa, in ji manzon Allah, ya ce kalimatu Labid, kalmar Labidu bin Rabi'a, yana cikin ashabul mu'allaqat. A cikin wakansa ya ce ala kullu shay'in ma kala Allah batilu, duk abin da ba Allah ba to ƙarya ne. Wannan magana ita ce mafi gaskiyan abin da wani mawaƙi ya taɓa faɗa. Ala kullu shay'in ma khala Allah batilu, duk wani abu wanda ba Allah ba to ƙarya ne, shirme ne, damuwa ne. Saboda haka idan ka riƙe wanda ba Allah ba, ka riƙe zaren da ba zai sadar da kai da komai ba, ka riƙe fanko, ka riƙe abin da ba komai ba. Shine abin da Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa la tarhal min kaunin ilal kaun ka himarin raha, ka himarin rihal.
Bal irhal min alkauni ila mukawwin al-akwan wa anna ila rabbikal muntaha. Sai kar tafiyanka kullun ya zamanto daga halitta zuwa ga halitta, kamar yadda raƙumin da ake tafiya da shi yake, yau in an ɗauke shi an je da shi kasuwa, gobe ma a dawo da shi kasuwa, jibi a je da shi kasuwa, kaga guri ɗaya yake Zariya kawai. To kai ma kar tafiyan ka ya zamanto daga gurin halittu ne zuwa gurin halittu, ka himarin rihal, kaman jakin tafiya, jakin tafiya kawai. Gurin da aka je da shi to nan daga nan da a ɗauko shi a sake dawo da shi. Idan kana son tafiyan ka ya zamo tafiya mai kyau, to irhal min alkauni ila mukawwinil akwan, ka bar halittu sai ka ce ka yi niyyan tafiya zuwa gurin Allah ne yanzu. Wa anna ila rabbikal muntaha, Allah shine ƙwaloluwa. To idan kuma ka ɗaura ɗamaran niyyan tafiya gurin Allah, to a nan ne da ka samu wa ridwanun min Allahi akbar, yardan Allah wanda ya fi komai, babu abin da ya kai shi girma. Ar-rihlatu ila Allah, tafiya zuwa ga Allah. Yaya ar-rihlatu ila Allah za ta tabbata ga muridi? Yaya ar-rihlatu ila Allah zai yiwu wa muridi? Ma'ana idan ka shirya ɗamara ka ce ina son yanzu kam zan je gurin Allah ne, kamar yadda Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi, zan tafi gurin Allah. To yaya zan yi in je gurin Allah? Na'am, inda zan yi in je gurin Allah shine dukkanin abin da na ɗauko shi a yumɓun jikina to na karkaɗe shi domin na dawo haƙiƙanina, to a nan ne zan cancanci tafiya zuwa ga Allah. Shine abin da Ibn Ata ya ce, kaifa yushriku qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi. Ma'ana ar-rihlatu ila Allah la yumkin wa anta mukabbalun bi shahawatik. Babu yanda za a yi zuciyanka ya haska. Zuciya dama sai ya haska sai ka fara tunanin ka tafi gurin Allah. To babu yanda za a yi tafiya gurin zuciyan bare ya haska ba bayan zuciyan tana tunanin halittu. Babu kuma yanda za a yi aje gurin Allah. Am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi. Ba za ka iya zuwa gurin Allah ba bayan sha'awa ya riƙe ka ta ko'ina. Sha'awa shine dukkanin abubuwan da rai yake son ya ji daɗi da shi, da abubuwan da duniya take ɗauke da shi. To ba za ka iya zuwa gurin Allah ba idan baka yantu daga abin da rai yake so da abin da duniya take kunshe da shi ba. Am kaifa yadma'u an yadkhula hadarata Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati gaflatihi. Ba za ka iya zuwa gurin Allah ba bayan ka rafkana baka tunawa da Allah din. Am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa huwa lam yatub min hafawatihi. Ba za kuma ka iya fahimtar daqa'iqul asrar bayan kana aikata laifukan da kana ganin waɗannan laifukan kaman ƙananun laifuka ba ne. Ar-rihlatu ila Allah rihlatun tawila, walakin innaha rihlatun wajiza. Tafiya gurin Allah tafiya ne mai tsawo, sai dai kuma tafiya ne takaitacce, sabila da duka ka naɗa hanyoyin, duk wani wasa'il ka naɗe su, ka dawo ka tattara tunaninka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rihlatu ila Allah yana buƙatan wasu abubuwa. Farkon abin da ar-rihlatu ila Allah yake buƙata shine al-istidad, yin tanadi, shiryawa domin yin tafiya. To kaga za ka yi guziri. Wannan guzirin shine ayyuka, ibada. Man la wirda lahu la warida lahu, wanda ba yi da wuridi bai da waridi. Farkon abin da za ka fara shine ibada. Ibada shine guzirin tafiya zuwa ga Allah. Na biyu al'adab, yin ladabi cikin ibada. Sabila da duk ibadan da babu ladabi a ciki, to kasa'in ilal hijabi gairi silahi, kamar da ka tafi yaƙi ne babu takobi. Yin ladabi ma Allah shine duk lokacin da zaka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah bil ikhlas. Duk lokacin da zaka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah tare da kaskantar da kai da tawadi'u da jin cewa kai mai neman Allah ne, mai neman yardan Allah ne. Ba za ka bauta ma Allah ba ne zuciyanka yana cike da cewa eh na ba Allah tun da ya ce na bi shi. A'a, kana bauta masa ne, ya Allah na bauta maka. Ganin damanka ne ka karɓi ibada, in baka ga dama ba ba za ka karɓa ba. Amma in ka karɓa, wannan falalanka ne.
Ban isa ba, in dan ni ne ban isa ba. Shine abinda wani waje Ibnu Ata'illahi Sakandari yake cewa rubbama qada alayka al'amal, rubbama fataha laka babal amal wa lam yaftah laka babal qabul, wa rubbama qada alayka bizambi fa kana sababan lil wusul, rubba ma'siyatin awrasat zillan wa inkisaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Yace wanda akwai wanda Allah zai buɗe mishi kofan aiki yayi ta ibada, amma Allah bai buɗe mishi kofan karɓan aikin ba, yana aikin ne ba a karɓa, aikin ba zai sadar da shi da Allah ba, sabila da aikin babu ladabi ma Allah. Rubbama qada alayka bizambi, wani kuma da haka ga Allah ya hukunta mishi ba mai ibadan ba ne, zunubi yake yi, amma kana sababan lil wusul, wannan zunubin shine dalilin da zai sa ya sadu da Allah, sabila da in ya aikata zunubin yana jin rauni da nadama da kaskantar da kai da ganin girman Allah. Ce kai rubba ma'siyatin awrasat zillan wa inkisaran, zunubin da zai sa kana jin kai ɗin nan mai laifi ne, kana kaskantar da kai, kana kuka, kana neman gafara, khairun min ta'atin awrasat izzan wastikbaran, ya fi biyayya ma Allah da zai na sa ka girman kai da takama. To ar-rihlatu ila Allah tana buƙatan al'adab, ladabi. Sannan ar-rihlatu ila Allah tana buƙatan wato gudun duniya, sabila da izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad ma inda an-nas yuhibbuka an-nas. Ka guji duniya Allah sai ya soka, ka guji abin da yake hannun mutane sai mutane su soka. To Allah yana son ka guji duniya. Lokacin da ka shirya ar-rihlatu ila Allah, to kana buƙatan gudun duniya. To cikin gudun duniyan nan kuma a nan ne liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. A nan ne zaka aikata gwargwadon abin da kake da iko, sabida kai mutum ne, tunda kai mutum ne to kana da rauni irin na mutuntakanka. Iya abin da zaka iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Zuhudu din yana nan a matsayi na arufai da matsayi na abidai da kuma matsayi na as-salikun. Matsayi uku ne kenan ko? Akwai zuhudu na arufai, sannan akwai zuhudu na abidai as-salikun kenan, sannan kuma akwai zuhudu na awamul muslimin. Zuhudu na awamul muslimin wannan wajibi ne ga kowa yayi wannan zuhudin, shine duk abin da Allah ya hana ka bari. Idan ka bar duk abin da Allah ya hana ka, guji duniya. Az-zuhudu amma harrama Allah, al-muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Zuhudu na biyu, zuhudu na abidai, shine abu na alfahari da ƙarya da kyale-kyale, mutum ya guje shi. Tunda Allah ya ce wannan rayuwar duniya ɗin wargi ne da wasa, to sai a guji wannan wargi da wasa ɗin, shi ma gudun duniya ne na abidai. Gudun duniya kuma na arufai shine az-zuhudu amma yashghalu anillah. Ya Allah, duk abin da ba kai ba ka raba ni da shi kwata-kwata. Kaga kuwa duk abin da ba kai ba, to wannan yana neman ma duniyan ma ya bar duniyan, ko da yana cikin duniyan ma ya bar duniyan, sabila da duniya gairullahi ne, tana cikin al'agiyar. To idan an samu wato ibada, an samu ladabi, an samu gudun duniya, to a nan ne za a fara ta haƙiƙus sairi ilallah, nan ne za a fara haƙaƙar da tafiya. To shi kuma ta haƙiƙ na tafiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wani abu ne da ya shafi mazowa zuciya da kuma mazowa mukashafat da sauransu. To duk abin da ba Allah ba dai ƙarya ne. Ala kullu shay'in ma kala Allah batilu, duk wani abu wanda ba Allah ba ƙarya ne, ruɗi ne. Shine abin da wani yake cewa minad duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min az-zalili tasummu bi sihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalili. Duniya ita ce mafi ƙanƙanta daga ƙanƙanta. Minad duniya aqallu min alqalil, tafi kaɗan ƙanƙanta. Wa ashiquha, wanda kuma ya da duniya ita ce abokiyan jin daɗinsa, wato yana shauƙin duniya. Mun san menene al'ishqu ai. Al'ishqu ma'ana zuciyanka yana tafarfasa, yana ƙuna sabida duniya. To sai ka fi ƙasƙanci ƙasƙanta.
Ma'ana azallu min zalil wa ashiquha azallu min zalil, sai ya fi kaskancacce kaskanci. Saboda duniya ta summu bi sihriha qauman, tana da wani makirci wanda take makantar da mutane, ta kurmantar da su, sai ka gansu mutahayyari na sun ɗimauce bila dalili, ba tare da dalili ba a kan duniya. Wani sihiri take da shi da wani makirci. Shi yasa idan muka koma muka je muka ga abubuwan da Albusiri ya faɗa mana a babi na biyu, at-tahziru an hawan nafsi, tun daga kan malli bi raddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahul khayl bil lujumi, asrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi ورائها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرأة فلا تسمي كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المهارم والزم همية الندم وخالف النفس والشيطان وأسهما وإنهما ذاك ilimi ne manya-manyan ilimi aka zuba a nan, wanda yake da alaƙa da ka saita zuciyanka tsakanin rayuwa da kuma ma ba'adal hayat, ma'ana tsakanin duniya da abin da yake bayan duniya. Tunda duniya yana da zango, daga wannan zangon kuma za a shiga wani zango ne. To ka zamanto mutaqayis, kana aunawa, baka bar duniyanka ba sannan lahiranka kuma baka mance da shi ba. Wala tansa nasibaka minad duniya, Allah Ubangiji ne ya faɗa, ya ce kar ka bar rabanka a duniya domin kana tunanin lahira. Zan Allah ya ce fiyayyanku shine wanda bai bar duniyarsa saboda lahiransa ba, kuma bai bar lahirarsa saboda duniyarsa ba. An gane ko? Yawwa, ya zamanto kana aunawa rayuwa bayan mutuwa, yaya za ka rayu, me ka tanadar ma wannan rayuwa, sannan kuma rayuwar duniya ma me na tanadar mata wanda Allah Ubangiji ya halatta mu. An gane ko? Ala kullu shay'in ma kala Allah batilu, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Wa kana Umayyatu wa kada Umayyatu ibn Abi Salti an yuslima. Umayyatu ibn Abi Salti yayi kusa musulunta sabila da wannan baitin, ala kullu shay'in ma khala Allah batilu, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne, rudi ne, shirme ne. Allah shine komai. Arufai ba su ganin komai idan ba Allah ba. Ma'anan ba a ganin komai idan ba Allah ba shine duk abin da ka gani yana tunatar da kai Allah ne, imma bil mushahada imma bil muraqaba. Fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Amma idan ka makanta gabarin Allah, to komai zaka na ganin su wasu zawat ne mustaqillat, zawat ne masu zaman kansu. To zawat kuma masu zaman kansu da kake ganin su nan, shagaltuwa da su zai mayar da kai mushriki ba tare da ka san kai mushriki ba ne. Wani arufi yana cewa kamar yadda Allah Ubangiji baya karɓan aikin mushriki wanda yake shirka, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To haka Allah Ubangiji baya fuskantar zuciya wanda take yi masa shirka. Kamar yadda Allah baya karɓan aikin mai yin shirka, to haka Allah baya karɓan zuciya, baya fuskantar zuciya wadda take yin shirka cikin soyayya, ma'ana wanda take tuna Allah kuma ta tuna wani Allah. Allah baya sake fawa na hasken wato ma'arifa a wannan zuciya, sabila da zuciyan ta haɗa Allah da wani. Shi yasa da aka ga manya-manyan bayin Allah, zuciyarsu in ya tuna da wani wanda ba Allah ba sai sun nemi gafaran Allah. Sai Allah Ubangiji ya musu jarrabawa sabila da tunawa da wanda ba Allah ba da suka yi. Annabi Yusuf alayhi salam da ya ce ma Afufis ne ko Benarus ne ko wane ne abokin zamansa a prison, ya ce idan ka je ka tuna da ni a gurin sarki. Sai da ya ƙara shekara 10 a prison sabida cewa da ya a tuna da shi a gurin sarki. Me yasa zai ce a tuna da shi a gurin sarki bayan shi ne ya fi kowa cikan sanin Allah cikin waɗannan halittun da shi ne annabinsu? Waye zai tuna kuma in ba Allah ba?
Annabi Ibrahim da aka jarabce shi da rashin aihuwa, aka ba shi Annabi Ismail, ya ƙwallafa rai akan Annabi Ismail, sai Allah ya ce ka yanka shi. Ya zo ya ce ni fa Allah ya ce na gani a mafarki in yanka ka, mafarkinmu kuma na gani na gani har sau uku. Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min sabirin, kayi abin da aka ce kai dan ya haƙuri. Shi Annabi Yaqub da yake son Annabi Yusuf, me Allah ya yi? Sai Allah ya raba su, saboda Allah ba ya son kishiya. Shi Allah ba ya son kishiya. Idan kana son ka gane Allah ba ya son kishiya, abin da ya shafi Allah kana kawo wani Allah cikin wannan abin, sai Allah ya ɗanɗana maka azaba akan wannan abin. Duk abin da kake son sa matuƙa, to a wannan abin a ciki jarrabawan ka yake. Idan kuɗinka ka fi so fiye da komai akan kuɗinka, idan ka yayi ja ka kwana kana tunani kana kirge-kirge, to wannan kuɗi naka yayi ta faɗawa cikin jarrabawa. Idan ‘ya'ya ne, kai ne kullum rigima an taɓa maka ɗanka, to ‘ya'yanka su da su yi sanadiyyar mutuwanka ƙila. Idan mata ne ka ce ai in ba ita ba sai rijiya don iya mutuwa, to ƙila wannan matan ita ne sanadiyan abin ɗinka. Duk abin da za ka so wanda ba Allah ba, to a cikin jarrabawan kai ke. Duk abin da za ka so shi, to ka so shi daidai da daidai. In ya samu shi kenan, in bai samu ba shi kenan. Akwai Allah, Allah baya karewa. Hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin. To wannan shine da ka samu zaman lafiya. Kamar yadda Allah baya karɓan aikin wanda yake shirka cikin aikinsa, haka Allah Ubangiji baya fuskantar zuciya wanda take haɗa Allah da wani a cikin wannan zuciya. Allah baya saka mata haske da waridatul ahwal a cikinta. Saboda haka muna auna abubuwanmu na alaƙanmu da Ubangijinmu. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر سنة شعبة عن الأسود بن قيس عن جندب بن سفيان البجلي قال: أصاب حجر إصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فدميت، فقال: هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. محمد بن المثنى يا باب لاباري دقى محمد بن جعفر daga Shu'ba daga Aswad ibn Qais daga Jundub ibn Sufyan al-Bajli qala, ya ce dutse ya taɓa yatsan manzan Allah, ya samu manzan Allah, sai hannun manzan Allah, yatsan manzan Allah sai ya yi jini. Sai annabi ya yi wani magana ya ce: hal anti illa isbu'un damiyat, isba'un damiyat, ai ke ɗin nan wata yatsa ce wanda ta yi jini, kuma wa fi sabilillahi ma laqiyat. Wannan jinin, wannan jarabawa da ciwon da hannun ta ji, ta samu da shi ne a domin ɗaukaka kalman Allah. To idan ka duba za ka ga wannan a ma'aunin waƙa yake: hal anti illa isbu'in damiyat wa fi sabilillahi ma laqiyat, hal anti il mustaf'ilun la isbu'un mustaf'ilun. Kaga ma'aunin waƙa ne wannan. Ina ganin baharu ko albasit ne majzu ko dai wani abu makamancinsa, ban haddade ba, ko baharul basit ne ko madid almajzu. Ina ganin baharu almadid ne majzu'i. Hal anti il la isbu'un damiyat mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun, baharu rajaz ne. Mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun fa'ilun, hal anti il mustaf'ilun la isba'un mustaf'ilun damiyat fa'ilun wa fi sabi mutaf'ilun lillahi ma mustaf'ilun laqiyat fa'ilun. Baharu rajaz ne, baharu rajaz wanda suke ce masa himaru shu'ara ko. حدثنا محمد بن بشار سنا يحيى بن سعيد سنا سفيان الثوري حدثنا أبو إسحاق عن البراء بن عازب قال: Qala rajulun: afarartum an rasulillahi, afarartum an rasulillahi ya aba imara? Qala: la wallahi ma walla rasulullah, walakin walla sar'anun nasi. تلقتهم هوازن بالنبل ورسول الله على بغلته, وأبو سفيان بن عبد المطلب آخذ بلجامها, ورسول الله يقول: أنا النبي لا كذب, أنا ابن عبد المطلب. حديث محمد بن بشار، يحيى بن سعيد يا بام لاباري دغ سفيان الثوري دغ أبو إسحاق دغ براء بن عازب قال يتي: أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا إمارة؟ Kun gudu kun bar manzan Allah ya kai Aba Imara ko ya Aba Amara, duka suna fada. Kun gudu ranar Hunain kun bar manzan Allah? Kala ya ce: la, a'a, wallahi ma walla rasulullah, annabi kan bai gudu ba, ba a taba ganin annabi ya gudu a gun yaƙi ba. Ma walla rasulullah, walakin walla sar'anun nas, mutane ne suka juya a guje, mafi yawansu suka gudu. Talaqathum hawazinun bin nabli, Hawazin, kabilan Hawazin sun fito suna harbin su da kifiyoyi. Wa rasulullahi ala baglatihi, manzon Allah yana kan taguwansa. Wa Abu Sufyan bunu Abdul Muttalib akizun bil jami'a, Abu Sufyan dan Abdul Muttalib, ba Abu Sufyan baban Muawiya ba, Abu Sufyan Ibnu Abdul Muttalib yana riƙe da linzamin taguwan manzon Allah. Wa rasulullah, shi kuma manzon Allah ya kulu yana ce: "Anan nabiyyu la kazib, ku zo, ni ne annabin da ba annabin ƙarya ba. Anabnu Abdul Muttalib, ni ne annabi dan Abdul Muttalib." To wannan ma idan muka duba da mu ga a ma'aunin waƙa yake. Anan nabi mutaf'ilun, yula kazib mutaf'ilun, anabnu abd mutaf'ilun, dil Muttalib mustaf'ilun. Ma'auni ne na bahar, ina tsammanin baharul madid ne shi, ina tsammanin ma'auni ne na wannan bahar ɗin. To amma mun yi bayani cewa waƙa sai ka faɗa a zuciyanka kana nufin waƙa kake yi. In ba waƙa kake bi ba, domin ka faɗi magana sai surfa ya dace da wazani na buhuru shi'ar, to wannan ba za a ce mishi waƙa ba, sai dai kawai a kira shi da wani nau'i na iya magana a babin muhassanatil bazi. An gane ko? To za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana, Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da akwai al'amanat guda biyar, al'amanatul khamsa guda biyar, wanda idan mutum yana cikin waɗannan al'amanat ɗin to ya kiyaye rayuwansa gaba ɗaya daga dukkanin abin da rai baya so na duniya da lahira. Amana na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man sallar subha fi jama'a fa huwa fi zimmatillah." Wanda ya yi sallan asubahi a jama'a to yana cikin alkawarin Allah. Ma'anan kana cikin alkawarin Allah shine duk wanda ya taba ka Allah ya taba, duk wanda ya tunkare ka Allah ya tunkara. Amana na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bayan sallah ya karanta "Allahumma ana abduka wabnu abdika wabnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiye hukmuka, adlun fiye qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي." To wannan Allah zai gafarta wa mutum zunubinsa wanda ya gabata, komun yawan zunubin, komun girman laifin, Allah yana da ikon ya ɗauke. A ranar za ka zamo sabon mutum kuma Allah zai yayi damuwanka. Amana na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya yi alola kamar yadda na karantar, to duk gabansa da ya wanke, wannan gaban nasa Zai wanku daga zunubi wanda ya aikata. Idan ka wanke hannunka ka ce Bismillahir rahmanir rahim, za ka yi alola, ka wanke hannunka, to duk laifin da hannunka ya an yafe. Amma a zuciyanka ka ji alola kake yi, ba kamar mu zo muna ibada muna jin kawai kamar wani wasa muke ko kawai wani abu ne normal. A'a, zan nayi niyan alola, ka wanke hannunka, duk zunubin hannun an wanke. Ka kurkura bakinka, duk zunubin bakin. Ka sheƙa ruwa, duk abin da ka sheƙa. Ka wanke fiska, duk abin da idonka ya gani. Ka wanke kafafuwa, duk yanda kafanka ya je. Wannan aminci ne na uku kenan. Aminci na hudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara'a ayatal kursiyyi dubura kulli salatin maktubatin la yamna'uhu min dukulil jannati illa an yamuta. Wanda yake karanta ayatal kursiyyi bayan kowace sallah ta farilla, to babu abin da zai hana shi ya shiga aljanna sai dai in mutuwa ne kawai. In dai kaga bai shiga aljanna ba, to bai mutu ba ne. Bayan kowane sallah ka daure a gurbin sallan ka karanta ayatul kursi. Amana na biyar shine duk lokacin da za ka fita daga gidanka ka ce Allahumma ya man la tadi'u wada'i'uhu istauda'tuka ahli wa dini wa nafsi wa mali wa baiti wa khawatima a'mali fahafazni bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Da gidanka da 'ya'yanka da dukiyanka da duk abin da ka mallaka a rayuwa, hatsari ko musiba ko maita ko wani abu ba zai same su ba. Wannan suna kiransa al'amanatul khamsa, wanda idan mutum ya samu iya waɗannan guda biyar ɗin sun ishe shi taskar rayuwar duniya ga baki ɗaya da lahira ma ga baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya yafe mana, Allah Ubangiji ya sada mu da manzon Allah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.